Ma in ba tan ta zama dole ba, ban ga amfanin zuwa kasuwan nan ba. Wallahi da sai in zama na a gida kina kallo na ina kallon ki. Kalla mu samu kamar wata 3 ba inda nake zuwa.
Amma fa da na ji daɗi. Sai dai kuma neman ya zama dole.
Kin ga sai a kasa bambance waye mijin waye matar. Ko? Ni ai wato ba ƙaramin daɗi nake ji ba. Wallahi daga ranar da aka ce na aure ki kika zo kyau kwana ɗaya da kika yi a gidan nan sai nake ji kamar da tirelar siminti aka ɗora min.
Da na ji daɗi wallahi.
To sai na dawo.
To a da
Kin ce abin da na baki yayi yawa har kin rago haka? To ba matsala.
Ba komai, a da lafiya.
Na gode sai na dawo Allah ya sa.
Da lafiya. Allah ya ina da sunan lafiya.
To, Alhaji Malam Laku-Laku mai dalili.
Na'am.
Gaskiya can ba a dace ba.
Eh, haka ne.
Ka san an ce mai nema yana tare da samu, kuma Allah ya ce tashi in taimake ka.
Na tare da sa.
Waccan na je ba a daidaita ba.
Eh.
To ka san ai tun da nan ba ta yi ba, to kar a ce can ba za ta yi ba.
Eh. To,
Da haka yanzu a cikin hotunan nan za a bani in sake darjewa.
Malam Audu na fahimce ka. Ni wato wani abu ne da yake faruwa Malam Audu. Dan dai kawai Allah ya sa kai ɗin tawo da ka taka ta zo ɗaya ne. Amma da in wani ne yadda aka jarraba can ba a samu sa'an nan ba, to gani zan yi cewa kamar ba ka da sa'a. Amma tun da kai ne ga nan, ko wanda za a iya daidaitawan ne zan ma bayani, in kuma wanda ba za a iya daidaitawan ba ne ma ba sai ka wahal da ni ka wahal da ita ba, zan ma bayani. Ne duk abin da nake ina yi ne ina tatsan bayanai daga wajensu.
Yawwa, duma-duma. Kuma za ta yi kyau da ni. Kai, Faisal, kai.
Saratu kenan. Ga ta nan da dirka.
Wannan kawai.
Ka gani zan kaɗe ɗiya.
Wallahi ai wannan kawai.
Rariya.
Ta yi. Wannan ai hoton ma zan riƙe. Dan kawai ta na yi mace.
Ai ka sa ni wata bazawarar dariya ta zo min. Duk da ni ne dillalin zawara amma wata bazawarar dariya ta zo min. To Malam Audu idan ba a dace ba kuma hotar kuma ta tafi min da shi.
To yanzu abin da za a yi, ina ne gidan nasu?
Na'am. Yanda za a yi, maimakon mu tafi ɗungurungun ni da sai mu yi abin nan da ake cewa cunne, sai in cuna ka.
Eh, cune. To ya yi.
In maka kwatancen gida da komi har lamban waya ta ni ka san ai ba na karɓar hoton haka ne har lamban waya da adres full duk da su a nan.
To,
Sai in maka kwatance sai ka ɗunguma kai kuma ka je.
shi ke.
Yawwa sai dai in an dai dace.
Ai kuma kar ka ce
Yawwa ka san ko karatu ne yawa ba sadaka yakan kawo hauka.
Eh, gaskiya.
Bare kuma harka ta nema ko ba haka ba.
Gaskiya. Kar a je a haihuwa laku-laku.
To in aka haifi lakulakun shi kenan sai a haɗa lakwikuya kawai. In mace ce lakwikuya.
Yanzu wannan tafi da shi gida.
Ai wannan ya zama dole ba ma kai ba duk wanda Allah ya sa ta samu mahinhini aka daidaita aka ɗaura aure.
Eh,
To za rahoton nike daga nan in miƙa masa kayansu ko in ba mijinta in ce mayar mata tunda dama an yi ne don haka an kuma dace.
to,
Gidan nasu dai da rufin asirinsu to amma ka san akwai babban gida akwai ƙaramin gida.
eh.
Babban gida shine mai tarbiyya inda yake da tarbiyya ba ruwansa da su mu wane ne. Duk yanda mutum suka zo in dai za a samu kulawa za su ɗauki ƴarka su baka.
Ai shi ne gaskiyar zance.
Eh,
Amma mutane suna ɗaukar wai babban gida gida mai gate, mai mota, mai kuɗi.
a'a,
Wannan ai shi ne ƙaramin gida.
ƙaramin gida kenan.
Yawwa.
To su gidansu dama yanda suke dai suna da tarbiyya kuma suna buƙatar ma'abocin addini da sanin ya kamata saboda ya ɗora ƴarsa kuma ta ɗora a ɗora daga inda aka tsaya.
To, ai an gama.
Kai kuma na san ka.
An gama, an gama.
Na san ka. Dan ma aka tashi bayani zan in ma an neme ni irin shaidar nan zan ce to fa kai ne ladanin masallacin unguwarmu.
Wallahi, ƙwarai kuwa,
Kiran sallah baya ma.
ƙwarai kuwa.
Ba ka ɓata lokaci.
Tab, ai wannan idan ka na yi sa'a ma.
Allah dai daidaita.
Amin. Ai an daidaita.
Fata na Allah insha Allah. In Allah ya sha Allah.
Kawai wannan ni ai ina jin daga irin sallar nan ta azahar ai a gida zan ci gaba da zama. Har in sha da shafa'i da wuturi a gida zan.
An Allah ya baka ita ba?
Eh, ai ya ma ban.
To Allah ya baka.
Amin.
Allah ya baka ni ai buri na idan na kulla abin ya kullu.
Insha Allah.
In samu lada na kuma dan samu kamar.
Eh, ƙwarai.
To Allah tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Allah tabbatar da alheri.
Amin.
Ba komi.
To abin da za a yi.
Na'am.
Tun da ka kwatancen ya ƙi yiwuwa. Mu je ka nuna min gidan daga nesa ka gane.
To hakan ne. Mu je mu je. Ya gidan dai ban tattabe su.
Amarya ne. Zan fita, za mu fita kasuwa.
Wai kake safiya ta yi ka fita ka bani cikin gidan nan ni kaɗai. Kowace amarya yanzu ai burinta take ta zauna ita da mijinta su kai har 12 bai fita ba, amma kai bakwai mai kyau da duka.
Eh, to idan yana kasuwa ko kuma in baya kasuwa. Ai ina so ki gane cewa daga lokacin da na baro shago na zauna aka kule na tattara kubobina na tattara na zuba a jaka. Tarkato uwar kuɗi na taho gidana, to ina gida bana bacci. Ya kamata ki gane cewar kar ki haɗa zamana a gida da wanda cewar ba sana'a yake ba. Ni kuma ina so ki gane ƙungurmin rikakken kasurgumin ɗan kasuwa ne wanda nake kirgawa kuma mai saye da sayarwa. Saboda haka in a matsayinka na wanda Allah ya baka arziki kake ɗan kasuwa nake ɗan kasuwa, dole sai na lura da suwaye suke ƙarƙashin dukiyata, ina kula da su, ina kirgawa. Tarkace komai in ƙirga. Na ware komai na shirya komai sannan in baro komai in taho gidana saboda ina ƙaunar matata amaryata. Amma ina so ki gane cewar idan aka tashi a shago na kule na tattara kubobi na guri guda, zan ƙirga 'yan ɗari, 'yan naira dubu dubu farare daban, 'yan ɗari biyar biyar su ma daban, 'yan ɗari biyu biyu jaka jaka su ma daban, 'yan naira ɗari ɗari daban, sannan 'yan zobiya zobiya su ma har a zo kan 'yar Murtala naira 10, 'yan biyar biyar su ma sai na ware su, sai in samu jaka sai in tattara sun danna sai in zoge zip sai in ɗauko kuɗina sai in tafi.
To yanzu shi shago sai ka zauna har 12n dare.
Wannan gaskiya ne. Duk lokacin da kika ga na yi dare, kasuwa ce ta yadda ake so. Kuma ina so ki gane cewar yanda nake da yi ƙoƙari da ƙwazo akan kasuwa ta, haka nake da ƙoƙari da ƙwazo akan gidana. Da abin da kike so ina son sa.
Duk abin da nake so.
Duk abin da kike so ina son sa.
Ka tabbatar?
Ko menene ina so wallahi.
To shikenan, yau ka zauna cikin gidan nan daga ni sai kai, ka ganni na ganka ni zaman mu.
Banda wannan. Banda zama a gida. Amma da abin da zaki faɗa bayan wannan zan amince. Zan je in tafi. Ke dai ki addu'a.
Kai fa kace yanzun nan ka ce duk abin da nake so shi ka.
A'a. Wannan gaskiya ne.
To ka zauna a gida an ka ganni.
Da abin da kike so ina so. Ke ki haƙuri. Ai na ganki kin ganni. Na ganu kuma ke ma kin ganu. Amma ki ƙyale ni je kasuwa. Yanzu tana nan layin nan babban shago na ana nan an yi taron gangan ko sai na je na buɗe za a shiga shagon. Ki haƙuri sai Allah ya dawo da ni.
Ubangiji Allah ya tsare.
Yawwa, to kin ga masu wannan ɗan garbati. Yaya ɗan garbati? Ya in ku sauke iya suga za ku sauke. Ya in amarya sai Allah ya dawo da ni. Ka gane ko?
Allah
Yawwa, gishiri ɓangaren sabulai. Ka ga ya
Ubangiji zai dawo ba. Sai 12n dare. Asuba.
A Hajiya, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wallahi labari na ji kina ƙasa. Shine na zo in gwada sa'ata. Ai na yi dai ko?
To, a haka? Kai dan Allah ka ƙare wa kanka kallo mana. Ka yi sa'an kakana fa, me kake nufi?
Ita rayuwa ana gina ta ne akan abin da ya kamata. Ai, duk inda babban mutum yake, shi ne yake ririta mace a matsayinta na matarsa.
Kai makaho ne ko ba ka gani ne? Eh?
Da ido na.
In ka ƙare wa mutanen kan titi matan da suke zirga-zirga a titi, ai ka san macen da ta dace da kai. Ni ban dace da kai ba, ka gane ko?
Ina so ka fita daga idona na rufe, in ba haka ba wallahi sai in maka rashin mutunci.
Idan na fahimce ki, ko kun fi son mazan da za su zo masu abin hannu wanda za su wulaƙanta ku, su tafiyarsu, su ƙi kula ku. Yau ina Abuja, gobe ina Ingila, jibi ina London. Haka kuke so ko? Amma ai sai ka dubi mutumin da zai ringa baki kulawa kullum kuna tare. Shi ake so.
Kaga, dan ina bazawara ba shi yake nufin na rasa miji ba, ka gane ko? Ai macen da take ajin ka ka sani, kana kallon mace ajin ka ka sani, ka san ni ba ajin ka ba ne. Yau dubawa nake ina tantancewa, ina so in zaɓi wanda ya dace da ni. Saboda ka aje a rufo mun kura da fata akuya, ka gane ko?
Wallahi wanda ya san darajar dambu shi yake yaɗo mai ya zuba masa.
Allah ko?
Allah kuwa, kar ki je garin neman mai abin duniya ki faɗa cikin kogin da na sani.
Wallahi wallahi ko a titi ka nuna ka taɓa sani na, wallahi sai na maka rashin mutunci. Kana ji na ko? Ka dubi kanka tsofai tsofai da kai, kayi sa'an kakana, ka zo yarkace yarkace da kai, zaka zo ka ce wani kana so na. To wallahi ka fita daga ido na a rufe. Ka ji na gaya maka. Ba na son rashin mutunci. Ja jikinka.
Wallahi ni dai ina son ki. A kin ga. A'a. Shi yanzu namiji kenan in ba shi da kuɗi kuma shekaru suka ɗan tura yana cikin kenan. Wallahi sai na sake dawowa, don kuwa ba zan bari wannan damar ta wuce ni.
Ba Allah lafiya kake tsugunna a nan gurin?
Ni ma na zo na gwada sa'ata ne.
Eh, ka gwada sa'ar ka kamar ya aiko ka kai?
Ba aiko na aka yi ba. Kawai dai na san tun da kin gama idda na yi tunanin ba za ki zauna ba aure ba.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai zan aura kamar ka kai?
To ai abin dace ne Hajiya. Kin san sai an gwada ake ganewa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni kuma nan na gama ta gama lalacewa ta har ta kai ga haka. Shikenan kowanne in kai da Allah ce ka ba mutane.
Hajiya, shi fa arziki tashi ne, ba wanda ya san inda yake takowa.
Ni ba da ka gani da arzikin Allah ne ibani ba rawa ne ya ban ba. Kai kuma da kake a hakan ai ba zakin Allah kai ya hana ka ba. Dan haka shi yake ban kayi shi. Ko ce min daga gida. Ba haka ba wallahi zan sa mai gadi ya kunto maka karnuka. Wai da ka ta ba tambaye ka. Me dalili ne ya turo ku koko kai ka ba kanka shawara da kanka ka shigo nan?
Ba wanda ya bani shawara, kawai tunani ne na ga na san za ki buƙaci.
Tabbas zan buƙaci aure amma ba da irin ka. Don haka ni ba irin ka nake nema ba. Za ka fice ko ba za ka fice ba? Ni bai ka ba.
Matashi.
Da Allah fice ka ba mutane.
Ba matsala Hajiya, Allah ya tsananta rabo.
Ai ko rabon nan babu shi. Kuturu ma da ya ga kira baturiya haka ya ce wai Allah ya tsananta rabo, kuma ya san ƙarya yake, babu rabansa. Mutane shi kenan su mai da ni in kare da doki, kowa sai in nemo jiki in zo gona. Kai, subhanallah.
Banda ma shirme irin na yaran zamani. Dattijan ba su ne suka fi sanin darajar matan ba. An zo kina wani cewa wai ke ni sa'an kakanki ne. To in ma tattaɓa kunnen kakanki ne ni, ai dai aure aure ne ko?
A ce a ce ba ta nan.
Ba ta nan?
Eh, ita ta ce a ce ba ta nan.
Ita ce ta ce a ce ba ta nan? Na gode. Ai wallahi ko yau ina nan. Duk ki gama abin da zaki. Ko bacci zaki ki yi, ki kwanta ki tashi ina nan. Za sai na daɗa gwada sa'a ta. Su fa abin da ba siyansa ake ba, ke ma za ki zo gurin.
Yarinyar nan ba zan daina gwada sa'a ta. Ko bacci zaki, wallahi ki gama baccin ki fito, ina nan. Ba sa ganewa. Sun fi so kawai su auri wanda zai tafi ya ƙyale su, su ta sakarci a gari, su ta gararan ba a tsakar gida. Mu ko irin musamman Nero kullum muna tare da su. Yarinyar nan yanzu da Allah zai sa in same ta. Ai da kakata ta yanke saƙa wallahi. Nani sunan wani ɗan bal. In gama tsaf. Ai
Biya. Biya.
Fita za ka yi ne?
A, Balarabe ne ji ya mun waya yana ƙofar gida, bari in je in ji lafiya. A, ga wannan 1000 ne ba yawa.
Na menene wannan, mai gida?
Yau ban sani ba ko za ki ɗan nemi wani abu ki siya haka ko ɗan arawa, kin san ku mata da 'yan siye siye, ko ma in za ki ƙara katin waya ne dai gashi nan kya ƙara.
Mai gida, ai katin da na sa jiya tun na 200 yana nan. Kuma 1000 da ka bani ma jiya tana nan ban taɓa ba.
Ai ni haka nake, in dai ana kyautata mun ba abin da zai sa ba zan yi matata abin da ya kamata.
Ka karɓa, in ya so a ƙara ko kuɗin cefanen gobe ne a yaji.
To Ubangiji Allah miki albarka. Allah miki albarka, amma dai riƙe 500 ba ku.
To mai gida, na gode, Allah ya ƙara buɗe.
Ina zuwa.
A da lafiya.
Oh!
Malam Jibril Lakula kuma dalilin auren zawarawa.
Wannan ne suna da inkiya mai daɗi.
Yawwa, dama Allah ya kaddara za mu haɗu. Kaɗan ya hana in bi ta baya can da niya na in zaga ta bayan gari.
Eh.
Yadda rayuwar nan ta kasance, in zaga ta bayan gari ka ji an buge ni kif.
Kana da gaskiya.
Bari in shiga al'umma.
Ai harkar shi ka kula da kanka ma ya fi ka ce a kula da kai. Saboda dalili kaga Allah ya ni za mu haɗu da ni da kai kaina. So na yi nema in saɗaɗa da ta wajen gari kawai in fita in je inda za ni, dama zuwa wajen wata bazawara zan yi in karɓo hoto.
A Malam Jibrin, wani abu ne dama yake tafi da ni.
Na'am. To.
Wani hanzari ba gudu ba.
Wani abu ne ya faru?
Akwai gori ake min, an gaji da ciyar da ni, in yi zuciya ne aure ga to wannan abun kura ta kai bango. Ya cancanta dama in neme ka yadda ka saba haɗa auren rayu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka shahara aka wannan layin. Na ce zan zo in kawo kuka na gurinka a taimaka a duba mu wacce za mu zanna da ita, wacce ta dace da ni. A irin zawarawan da kake kawo mutane.
Wannan ni shiru dama nema, amma na san dama za a zo wajen. Zuba ma ido ne in ga hankalinka. Ai kai ma ka ɗebi lokacin yayi yawa. Kana zaune ba aure a wannan ƙarnin. Yanayin da yanda zaka ga nan da nau garau garau ma ya ƙara kuɗi. Masu taliyan yara ɗin nan shi ma an ƙara masa kuɗi. Sai ka ji ƙwaya biyu an ce maka 400. To kare da Allah ya sa kai wannan tunanin. Ni na tabbatar maka da cewa duk inda zan shiga in nemo maka kai ga ina fa da su. Wata doguwa za ka laluba a cikin wannan alban ɗin.
A'a, ba doguwa nake buƙata ba. A ba sai ka buɗe min nan ba, kai da a ido ka sani ni ba wacce za mu aure kwana biyu uku mun rabu ba. Ta zo tana min gori na taimaka na aure ka, ka duba ba dama dalilin mai dalilin auren zawarawa ne na aure ka. Wacce za ka nemo min daidai ni ba za ta yi gorin na taimaka maka ba, na taimaka mata, sai dai mu tare mu rufa junanmu asiri mu raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne? Yawa, wacce za ta iya haƙuri da daɗi da ba daɗi, ko ba haka ba ne? A jima a daɗe ana yi sai gaskiya ai. Yawa, in ka fahimce ni ka gane abin da nake nufi kenan.
An gama.
Yawa.
Ka kawo kuka gidan mutuwa.
Yawa, da Allah da an samu.
Kuma duk
Ka sanar da ni. Wanda zan zo a ƙanƙanin lokaci insha Allah muna daidaitawa ka ai wuf a ɗaura aure.
Ka san ni ɗan shaf shaf ne. Eh, ana samu ni buri na in ga an kulla auren nan.
Yawwa.
An kulla an shiga daga ciki.
Gaskiya ne.
Na samu ladan da zan samu.
Gaskiya ne.
To wannan ka bani aiki ne ni a tunanina, amma ni kuma a gani na ba aiki ka bani. Ko ba ƙasan nan ba, zan shiga birni da saƙo, lungu da saƙo in lalubo ma, ko in shiga birni da karkara in lalubo ma. Irin kalanka in Allah ya so ya yarda.
To Allah ya yarda.
Amma ka ɗan bani lokaci. In kuma Allah ya sa na samu a ɗan tsakankanin nan, to zan zo in samar da kai in mu rufurinjima mu tafi.
To Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Allah ya sa a dace.
Amin, amin, Kaina na fi son ka zauna da auren.
A ƙanƙanin lokaci fa. Yawwa, Abba.
Amma zama a hakan.
Ina ina zama haka zai yiwu.
Wallahi zama haka ba daɗi.
Insha Allah baka da damuwa.
Ba komai.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Ba komai ma da Samu na sanar da kai.
Samu ka sanar da ni. Samu ka sanar da ni.
Komi. A huta lafiya.
Madalla.
A huta lafiya.
Allah ya kiyaye.
Ba na aiki.
Amarya. Amarya. Ai wato maganar nan ta tsuma ni. Maganar nan ta tsuma ni yau sane dai. Maganar nan ta tsuma ni. Al'umma ai dole sai dai amarya ce. Dama. Ba ki da dama kan. Allah miki albarka. Amarya kenan. Kuma dai akan miya ne ba ki da shirya miya dai kam. Kuma akwai wata magana da muka yi da sarkin noma kwanaki. Na ce Allah ya taimaki sarkin noma, duk gonar da ta kai girman gona in dai ba ta da yakuwa ko karkashi ko alayyahu ko kuɓewa, to ba ta kai gona ba. Sarkin noma muka yi wannan magana. Amarya, akwai wani abu. Ina zuba lauma, na tsaya na yi tsayi, na yi cak, na duba, na yi nazari, na yi tunani. Ni dai na san girkin nan kamar ba nama.
Kwanta maka rai.
To Allah ya saka miki da alheri.
Saboda na san kai ma abocin son nama.
Wannan gaskiya ne. A yanda kika san wanda muka zauna dandali ɗaya da kura, haka nake son nama. Wani lokaci matan aure sai su rinƙa ƙetare hanyar da za ta kai su aljanna a zaman aure. Irin waɗannan a yi dabaru a rarumo nama a zabga maka shi a miya su ne hanyoyin da suke kai matar aure aljanna. Biyayyar aure.
Na ce ba?
Amarya.
Na ce ko za ka iya yin wani alƙawari guda ɗaya?
Musamman in zabga loma in ji kunne na kamar zai tsinke ya faɗo ƙar. Ni ba abin da zaki nema ban miki ba.
Ka tabbata?
Insha Allah. Ba makawa sai na cika shi.
Dama magana ce akan ba na so ka ƙaro wata mata gidan nan.
Ya?
Da na fi so mu zauna daga ni sai kai.
Ƙarya kike yi. Kya so na yi.
Ka ƙaro aure.
A nan A ƙarya kike kuma a nan.
Mu zauna mu biyu.
Ƙarya kike yi a wannan maganar. Domin babu yadda za a yi dan na zabga loma na yabe ki. Kuma ki zo ki ɗora ni akan layin da ba zan bi ba. Wannan hanyar da kika ɗora ni ba zan bi ta ba. Saboda kurin a'a shikenan. Daga na yabe ki ko? A kuskure ne na yabe ki. Kin yi miya kuma na yabe ki. Shine kika ta nan kika bujuro. Ya zan ki ƙaro aure? Ai duk lokacin da na gaji da wannan zaman ƙaddarar, ƙara aure na zan yi tunda Allah ya min wadata ina da yadda zan na gaya miki.
Ai ya zaman ƙaddara. Zaman ƙaddara.
Zaman ƙaddara ce. Babu yanda za a yi dan na zo ina yabanki kuma ki zo ki ɗora na hanyar da ba zan
Zancen ka na cikin zuciyarka ya fito watakan zaman ƙaddara ka zauna kana sharɓi miya har da nama kana zaman ƙaddara.
Zaman ƙaddara ne. Na yarda da wannan.
Ka zauna kana cin tuwo ka rarrashe kana cin abinci na ka ce ni ce zaman ƙaddara, za ka ga ƙaddara.
Ni dai kar ki min rashin kunya. Kar ki min rashin kunya.
Ana na haife ki akan girki ba zan ƙara aure ba. To nan dai ba ki gaya min daidai ba. Wannan. Kai? Ɗan Sadau? Wanne? To, to. A'a, kaga. Da abin da ka karɓa suke rubuta. To kuma za ka karɓi kwanon shinkafa ni za ka ɗauko waya? Wanda suke gurin ba za ka gaya musu su yi maka lamuni ba? To wallahi ba za a baka ba, ba za a baka ba. Kar ka sake kirawo ni. Aikin banza. Mugu ne wannan. Ke yanzu saboda tsabar rashin tsoron Allah har ki ɗora na kan karin miki kishiya sai na yi.